Malam Nasir El Rufa'i dai ya sha alwashin kalubalantar jam'iyyar da ya bari ta APC a dukkanin waɗansu zaɓuka da za a gudanar da ma babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Bayan sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta APC da sanyin safiyar Litinin ɗin nan, El Rufa'i a cikin wata doguwar wasiƙa da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya yi wa jam'iyyar APC gorin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsayin daka wajen ganin ta tsayu da ƙafafunta, amma daga baya ta sauya daga manufofin da aka sharɗanta tun zamanin kafata a shekarar 2013. Malam Nasir El Rufa'i da ya gwamnan jihar Kaduna na tsawon shekaru 8 a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC ya ce yanzu da ya koma SDP zai tattaro 'yan uwa, makusantansa da abokan siyasarsa domin su kalubalanci APC domin 'yan Najeriya su ci gaba da alfahari da ita a matsayin ƙasarsu. El Rufa'i dai na daga cikin na gaba-gaba da suka yi tallar takarar shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Haka kuma bayan cin zaɓen ne shugaba Tinubu ya aike da sunansa a majalisar dokokin ƙasar domin tantancewa a naɗa shi mukamin minista, amma hakan bata yiwu ba. Har aka jiyo El Rufa'i a kafafen yaɗa labarai na cewa shugaba Tinubu ne da kansa ya sauya matsayarsa ta naɗa shi mukami a gwamnatinsa. Dama dai a 'yan kwanakin nan an ga yadda Malam Nasiru El Rufa'i ke ziyartar 'yan siyasa daban-daban, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, da Abdullahi Adamu, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da Rauf Aregbesola, tsohon minista a zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ƙarin waɗansu jigajigan siyasar Najeriya. Abinda wasu ke ganin watakila wata haɗaka ce za a yi domin tunkarar APC a babban zaɓen shekarar 2025 da ke tafe. El Rufa'i dai ya wallafa cewa ya miƙa takardar ficewa daga jam'iyyarsa ta APC a mazaɓarsa da ke jihar Kaduna. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.